Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Abin da Ka Shuka, wallafar Minat Indoma. Kallonsa inna ta yi ta ce, "Yanzu me kenan ka aikata? Gaskiya mana, yanzu ke inna ko da wasa kin ga Bintu ta yi kama da ni? Yarinyar da tsabar kyawunta ta mafi uwarta? Duk da haka, bana tunanin Shuhuda za ta iya cin amanarka. Sai dai wani abu daban wanda har gobe mun kasa gane menene. Ni yanzu damuwata, ikirarin da ka yi, ina tsoron abin da zai biyo baya." Shiru ya yi don shi ma sai yanzu ne ya kula da irin kallon da Bintu ke aika masa. Inna kuwa makurar tashin hankali ta shige shi, tsoron ta ɗaya abin da zai samu tilan ɗan nata. Babu shiri ta saka hijabi ta nufi gidan aminiyarta, duk da duhun magariba da ya fara. Ta yi sa'a ta taras tana gida, don haka faɗawa ta yi. "Yar halak, kin ki ambato. Yanzu nake shirin zuwa gidanki in ji yadda aka ƙare, don labarin abin da ya faru ya same ni." Yalwa ta ƙarasa maganar tare da miƙa wa inna 'yar kujerar tsakar gida. "Bari Yalwati, ina cikin tashin hankali." Nan ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar mata. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta kalli inna ta ce, "Akwai matsala, amma abu na farko da ya kamata mu yi shi ne, mu gaggauta zuwa wurin wani malami a can gefen rafi. Zai iya yi mana maganin matsalar mu?" Inna ta tambaya. "Sosai ma kuwa. Ai wurinsa na kai abokiyar zaman Zinatu, shi ya yi mana maganinta, gashi nan yanzu sai yanda Zinatu ta yi a gidan. To me muke jira? Tashi zaki kawai mu tafi." Basu ɓata lokaci ba, Yalwati ta yi mata rakiya har gidan malamin. Sanye yake da kaya waɗanda aka saƙa da fatar damusa, wuyansa wasu irin daka da kallayu ne. Hannunsa riƙe yake da ƙatuwar sanda, wanda kanta yake a lailaye. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar ba malami ba ne, sai dai a kira shi da boka. Bayan inna ta zayyana masa labarin ta ɗora da faɗin, "Ka taimake ni, kada ka bari su cutar min da ɗa, ko ma menene zan bayar." Shiru ya yi tare da rufe idanuwansa yana karanta wasu ɗalasamai. Zumbur ya buɗe idanunsa a gegece. "Yalwa, ni za ku cuta? Wani irin aiki ne wannan kuka kawo min? Yau ga watsatsu za su saka ni in rasa rayuwata. Anya ko kun san yadda nake son rayuwata kuwa?" Inna ce ta buɗe baki da niyyar magana. Sandar hannunsa ya ɗaga tare da sauke ta a tsakiyar kan inna. Innahu min Sulaimanu. Yalwati, kin kawo mu ga hallaka. Ita ma Yalwar kafin ta samu zarafin magana sai jin sandar ta ya tsakiyar bayanta. Jibgarsa kawai yake tamkar Allah ya aiko shi. Yana tsine musu albarka. Da rarrafe suka baro wurin. A gigice suka miƙe, inna ce ta fasa ihu tare da laliban hannun Yalwa. "Na daina ganin mutane, wayyo na shiga uku na makance. Yau ni Yalwa na shiga uku, ban gane ba kya gani ba, ko dai zafin duka ne?" Ta ƙarashe maganar a matuƙar razane. "Ki duba min idona, ina tunanin ya fita daga mazauninsa. Yau ni Binta na janyo wa kaina wahala." "Buɗe idonki za ki ƙara yi sosai. Ni ke cikin wahala da masifa ba ke ba Binta, yanzu sai in mayar da ke gida a makance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi sauri ki kai ni gida, ni na san wannan ba aikin kowa ba ne, aikin Bintu ne. Na tuba Bintu, wallahi na bi Allah, na bi ki, ki yafe min." Ganin dare na ƙara yi musu akan hanya ya saka Yalwa kama hannun inna, tamkar makaho da ɗan jagora suka nufi gida. Sarkin Fawa kuwa tunda aka rufe Mudi, matarsa ke ta faman bala'in sai ya faɗa mata abin da ya hana shi ɗaukar mataki. Da dai ya ga abin nata yana neman wuce gona da iri, zaunar da ita ya ce, "Kin dai san ni ne na haifa Mudi ko? Sannan kamar yadda kike jin zafin mutuwarsa, ni ma ina ji." Taron numfashinsa ta yi ta hanyar faɗin, "Inda kana jin zafin mutuwarsa kamar yadda nake ji, da yanzu ba wannan zancen ake yi ba. Ka ga mai gida, idan kai ba za ka ɗauki mataki ba, ni ka yi min izini in je gidan in tayarwa da kowa hankali." Kai ya tabawa, Mudi dai ya riga da ya koma ga mahaliccinsa. Haƙuri shine ya kamata mu yi, ko da kin je gidan babu abin da zai sauya, don haka kawai ki yi haƙuri. "In yi haƙuri fa kace, anya kuwa babu saka hannunka a mutuwar yaron nan?" A firgice ya kalle ta cike da zallar mamaki. "Ni kuma, anya kin san abin da kike furtawa kuwa? Ko ko dai mutuwar ce ta saka ki fara zarewa?" "A'a, ni ban zare ba.
Kai ne dai nake tunanin akwai abin da kake ɓoye min. Tabbas akwai abin da nake ɓoye miki, kuma ba za ki taɓa gane hana ki zuwa can ɗin da nake yi alheri ba ne, sai kin bari ƙafar ki ta yi gigin taka gidan. Tabawa, na fahimci ba za ki gane abin da nake faɗa ba, don haka ki je ki gani, na baki izini. Babu abin da zan gani sai alheri. Ta ƙarasa maganar tare da ɗaukar mayafinta. Duk da duhun magariba da ya fara, haka suka nufi gidan ita da wata masifaffiyar yayarta mai suna Mariya. Yalo kuwa dare ta samu suka ƙarasa gidan. Suka yi sa'a ɗan inna na nan, dukkan abin da ya faru ta kwashe ta faɗa masa. Salati ya hauyi cike da tashin hankali. Bari ɗan inna, daga zuwa nemar maka kariya. Sai gashi ni tawa kariyar na rasa ta, wai yau ni ce a makance. Yanzu shi kenan sunana zai tashi daga Binta ya koma Binta makauniya. Ki yi haƙuri inna, insha Allah ganin ki zai dawo. Ka kira min Bintu, wallahi na san aikin aljaninta ne. Na yarda ɗayan biyu, ko dai mai ya ce ko kuma aljana. A'a Binta, ke dai ki iya bakinki, ki samu ta sakar miki idonki kawai. Ai tunda na ga boka ya gigice yana jibgar mu tamkar Allah ya aiko shi. Na tabbatar lamarin nan azimun ne. Yalo ta ƙarasa magana tare da shafa muƙamiƙinta da suka fara tashi. Ni dai ku kira min Bintu kawai. Iya ta ƙarashe magana tana laliban hannun ɗan inna. Murja da ke gefe dariya ce ta kuɓuce mata, da mamaki Yalo ke kallon Murja. Ke kam wace irin tsinanniyar saraka ce mara albarka haka? Surukuwar taki ce kike yi wa haka a wannan halin da take ciki? Yalwa ki ƙyale ta, ni dai ku kira min Bintu kawai. Rufe bakin inna sai ga Bintu ta fito riƙe da ɗiyar robar ta. Ita ce ta fito, ku kamo min ita. Inna ta ƙarasa maganar tana lalaban Bintu. Bintu ɗiyar albarka, dan Allah ta kwarata, ki yi wa Allah, ki yi wa girman uwarki da ta haife ki ta bar mana ke, ki buɗe min idanuwa na. Ni babu ruwana, ta faɗa tana dariya. Eh, na san babu ruwanki, ni dai ko ruwa ruwa ce ki taimaka min ki ce ta buɗe min idona, in na makance ina cikin matsala. Ba ni na saka ki zuwa wurin boka ba ai. Kika sani ko dukan da yayi miki ne ya makantar da ke? Inna da Yalwa mutuwar tsaye suka yi. Wannan shi ake kira ana wata ga wata. Kenan Bintu ta san zuwan da suka yi gidan boka? Na haɗa ki da girman Allah, ki taimaka ko ido ɗaya ne ki buɗe min, da in zama makauniya gaba ɗaya gara in zama Bintu mai ido ɗaya. Duk wannan diramar da ake, Husaina na gefe, matsowa ta yi kusa da Bintu ta ce, Bintu, menene ya faru? Kina so in ta makance ne? Ta ƙarasa maganar tare da kama hannun Bintu. Makancewa ta nawa kuma Usaina? Ai ni tuni na gama makancewa, sai dai ki shirya kama sandar Binta makauniya, muna bi kasuwa kasuwa muna bara. Ana neman shawo kan yarinya, ke kuma kina ƙara tunzura ta. Yalwa ta faɗa tare da kwarɓar inna. To baƙaƙen munafukai, kun cinye mana ɗa kuna tunanin za mu bar ku ne? To ku sani, yanda muka shigo gidan nan sai dai a yi mutuwar kasko. Suka tsinkayo muryar yayar ta bawa tana faɗin haka. Da mamaki ɗan in nake kallon su, ganin ko sallama babu sun faɗo masa gida. Bayan Allah, lafiya za ku faɗo mana gida ko sallama babu? Cewar Yalwa. Dama har sallama kuke neman ku ji an yi muku? A wannan gidan kuke neman aminci? Baƙin gida wanda babu komai a cikinsa sai baƙar ƙaddarar da kuka haifa ga su nan suna yawo. Yayar ta bawa ta ƙarasa maganar tare da ɗaurin gyalenta a ƙugu. A zafafe Murja ta fara magana jin an yi kuɗin goro an haɗa da ɗiyarta. Ke malama, kama kanki kuma ki gyara kalamanki. Ki san irin kalaman da zaki riƙa faɗa, kin ji ko? Kowa ya san kaf gidan nan yarana ba annoba ba ne, sai dai in waccan kike faɗa. Ta faɗa tana nuna musu Bintu. Oho dai, ko ma me zaki faɗa ki faɗa, amma kowa ya san ɗiyarki da waccan jinjirar muryar ce sanadin mutuwar ɗan Mudi. Kul na sake jin kin saka min Usaina a cikin wannan maganar, domin kaf danginmu babu maye. Ki zargi Bintu domin uwarta ma ranar ta haife ta a ranar ta cinye ta. Ni ba dogon bayani na tambaya ba, ina mayyar take? Yayar ta bawa ta ƙarasa magana tana dube-dube. Yalwa, muryar wa nake ji kamar ta bawa da yayar ta Mariya? Su ne fa sun zo ɗaukar fansar ɗansu ne. To bismillah, ina Bintun take? Ku miƙa musu ita in za su iya, wannan abin ai duka mai sauƙi ne ko? Bayan Allah, da zan ba ku shawara ku je, da na ce ku fita ku bar gidan nan tun kafin ido ya raina fata. Ita rigimar nan da kuke son tsokano wa kanku ba ku san ƙarshen ta ba fa, farkon ta kaɗai kuka sani. Kin ga Yalwa, ki yi mana shiru, dan baki aka kashe ba ko kuma wani naki ko? Shi yasa kike faɗin haka. Ɗana na rasa, kuma ke ma a gaban idonki za ki rasa jika a yanzu ba sai an jima ba. Ta bawa ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin janyo Bintu. Tas kake ji, ganinta ne ya ɗauke na wucin gadi. Dafe kuncinta ta yi ta ce, ɗan inna ni kamara, na mare ki, kuma abin da ya fi mare ma zan yi miki, muddin za ki dinga zagin uwata a gabana. Kukan kura yayar ta bawa ta yi tare da fisgo wata tsohuwar langa ta sauke wa ɗan inna aka. Ƙarar da ya saki ne Ta saka Inna miƙewa tana lalaban hanyar guduwa. Usaina kuwa ganin faɗa na neman ɓarkewa ya saka ta kama hannun Bintu suka shige ɗakin Inna. Ɗan Inna kuwa cikin raɗaɗi ya janyo wata ƙaramar sanda ya sauke wa Tabawa ita a gadon baya. Ihunta shi ya ƙarasa gigita Inna ta fara karo da bango a ƙoƙarinta na barin wurin. Hassan da ke kwance a gefe ne ya fara birgima cikin ƙasa yana fiddo da harshe. Mariya ya kama tare da kafa mata haƙora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kawo min ɗauki. Ce min za ku yi masu shan jinin mutane ne a gidan. Ka taimaka kar ka kashe ni kuma kar ka zuƙe jini na kamar dai yadda kuka yi wa Mudi. Marin da aka tsinke ta da shi ne dama da hagu ya ƙarasa gigita ta, sai dai babu hanyar guduwa. Domin Hassan riƙe yake da ƙafarta a cikin bakinsa, babu abin da kake jiyowa a tsakar gidan sai saukar marika ta ko'ina. Kowa ya gigice yana neman hanyar guduwa amma babu hali. Inna da Yalwa sun ƙarasa gigicewa domin su dai yau ba ranar sa'a ba ce. Sun gama shan duka a wurin boka sun dawo gida ana musu ruwan marika. Inna da dai ta samu ta miƙe iyakar ƙarfinta ta zabga da gudu. Da bangon ɗakinta ta yi karo sai ga ta a ƙasa warwas. Tabawa kuwa ihu take tana kiran Sarkin Fawa akan ya kawo mata ɗauki. Yau mun kawo kanmu ga hallaka, ashe shi yasa ka hana ni zuwa kake ta bani haƙuri. Ni kuma duk ban fahimta ba. Ashe irin wannan azabar kai ma aka ɗanɗana maka. Wallahi na yafe, mutuwar Mudin ma ba ke ce sila ba, lokacinsa ne kawai yayi. Rabon wahala ne ya jawo mu gidan nan. Jama'a, wai ba kwa jin mu ne da ba za ku kawo mana ɗauki ba har sai an kashe mu? Rakiya ta zame min bala'i, daga Rakiya yau mun ƙare da shan duka ba tare da ganin wanda ke dukan namu ba. Binta, Allah ya isa tsakanina da ke, duk ke ce kika saka ni cikin wannan masifar. Naushin da aka sauke mata a baki shi ya haddasa mata ɗaukewar jinta da ganinta na wucin gadi. Ƙwan nefar da ke tsakar gidan ne ya fara fafarniya, lokaci ɗaya ya tarwatse, wani irin duhu ne yawan za a tsakar gidan ko tafin hannunka ba ka iya gani. Ihu gami da kururuwarsu ne suka karaɗe gidan, amma abin da zai baka mamaki ko alama makwabta ba su jin amansu bare har a samu masu kawo musu ɗauki. Tabawa da aka gama haɗa wa jini da majina ce ta fara laluban hanyar tafiya, ƙafafunta ta ji an wawura an sake nausa ta da ƙasa. Ihu take tana neman taimako, sai dai a banza, domin ihun ka banza kururuwar ka a wofi. Tamkar ɗaukewar ruwan sama haka komai ya lafa. Tabawa da yayarta Mariya suka rarrafa suka bar gidan. Yalwa kuwa tuni ta suma, sai Inna da ke faman sauke ajiyar zuciya domin bata ma san kwan tsakar gida ya mutu ba sakamakon dama can a makancenta take. Su Tabawa kuwa duk da kasancewar dare ne, duk wanda ya gansu a hanya ya ga suna rarrafe sai ya tambayi dalili. Tsinuwa da ashar ɗin da suke yaɓa wa mutane ita ta ƙara tabbatar musu da cewa lallai ba lafiya ba. Sarkin Fawa tun bayan tafiyar Tabawa hankalinsa ya kasa kwanciya, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, kai kawo ya riƙa yi a tsakar gidan yana jiran ya ga ta inda za su ɓullo. Jikinsa ya gama bashi tabbas babu lafiya. Motsin da ya ji ne ya saka shi buɗe ƙofar da sauri, yanda ya ga fuskar ta kumbura ta yi sintim tamkar fulawar da ta ji yeast. Haka ya rafka salati. Tabawa kuwa a tsakar gidan ta yashi domin masu yi mata gaisuwa kowa ya tafi. Yayarta nan dai da suka je tare ita kaɗai ta rage. Ai kin ga abin da nake faɗa miki ko? Sai da nace miki kada ki je gidan su yarinyar nan, amma kika ƙeƙeshe kunnen ki kika tafi. Ni kaina da nake namiji kin san yanda na ji, ballantana kuma ke mace. Dan Allah ka yi min shiru, ai duk kai ka cuce mu. Sai ka fito fili ka faɗa mana ainihin abin da ya faru. Shine kai mana rufa-rufa, gashi nan ka saka ga baki ɗaya jikina dukan jinni ne. Wayyo ni Allah, ga rashin ɗa ga kuma tukwici da duka. Tabawa, ai ni kika cuta. Bayani ya kamata ki yi min tun farko, yanzu me ya amfanin abin da kika aikata? To yaya ni ma in na san hakan za ta kasance zan je ne? Wannan yarinyar ta cuce mu, gashi mun sha jibga a hannun jinnu babu yanda muka iya. Ai duk laifinki ne, babu yanda ban yi ba akan kada ku je. Amma kuka nuna min ban isa ba haka kuka tafi, yanzu wa gari ya waya. Shiru suka yi domin ba kaɗan ba suka jibgo, ilahirin jikinsu duka ciwo yake yi musu. Yalwa kuwa bayan ta farfaɗo ta ma kasa gane shin a duniya take koko a lahira. Kanta ta ɗaga sama, ita dai har yanzu hurhuɗu take gani. Ɗan Inna da ya jima da samun kansa ne ya samu ya kunna musu fitilar wayarsa. Inna lillahi, Binta, duk ke ce kika ja mana wannan masifar. Yau ni Yalwa ni ce da shan duka a hannun jinnu. Daga yau na datse alaƙar da ke tsakaninmu, ko a hanya kada ki nuna kin sani. Yanzu Yalwa baki ga abin da ya faru da mu ba har kike da bakin faɗin haka? Duk wane ne sanadin makancewa ta idan ba ke ba? Inna, sai nake ganin kamar ku daina wannan faɗan domin ba shine mafita a gare mu ba.
Ɗan inna yayi maganar da bakinsa yake a kumbure tamkar wani shantu. Annoba ce dai an riga da an kawo mana ita har cikin gida, babu yanda mutum ya iya. Yana ji yana gani haka zai haƙura har wata rana ta zama ajalinsa. Murja ta ƙarashe maganar tana shafa gefen idonta da ya haye yayi suntum. Ai babu abin da zan ce da aljanin da ya miki wannan dukan sai hamdala tare da godiya. Ke ɗin mutunci ne da ke, ba dariya kika fito kina yi wa uwar mijinki ba? Sai gashi reshe ya juye da mujiya wurin shiga abin da babu ruwanki. Sai gashi an haɗa da mu duka mun sha dukan a tare. Yalwa ta faɗi maganar tamkar ta fusgo Murja ta ƙara rufe ta da duka. Rana ta farko da aka faɗa wa Murja magana ba tare da ta mayar da martani ba. Yalwa da fuskanci za ta iya tafiya da ƙyar ta lallaɓa ta bar gidan. Ɗan inna kam kama hannunta yayi tare da buga ɗakinta da ƙarfi. Usaina da dukkan abin da ya faru tana ji a tsorace ta buɗe ɗakin tana rarraba ido. Daren ranar bacci ɓarawo shine ya sace kowa. Washe gari labarin dukan da suka sha ya bazu a cikin gari. Mai garin da kansa ya buƙaci da a kira masa ɗan inna tare da sarkin fawa. Sai dai abin da ya ba kowa mamaki yanda duka ɓangarori biyun suka nuna sun yafe a daina wannan maganar. Babu yanda mai gari bai yi ba a kan su ba shi cikakken bayani. Idan suka tabbatar Bintu ce da wannan aika-aikar, dole ta bar cikin wannan ƙauye ita da iyayenta. Ni dai ba da yawuna ba, kuma ban ce ita ce ta kashe min ɗana ba. Ni fa tuntuni ma na yafe mai gari, a bar wannan maganar kawai. Shi tashin hankali ai ba shi da amfani ko? Kamar yadda mai gidana ya faɗa, ni ma ban ce ta kashe min ɗa ba. Ƙaddara ce kawai da ƙarar kwana ta kai shi kallon ruwa. Don haka a bar wannan maganar. Ba ta da makama ballantana kuma tushe. Ta bawa ta ƙarasa maganar a matuƙar firgici. San bata manta da abin da ya faru da su a daren jiya ba. Haka kawai ta ce Bintu ce ta kashe mata ɗa. Yau cikin dare ta biyo ta har gidanta su raba ta da rayuwarta, wallahi ba za ta iya ba. Duk yadda mai gari da jama'ar da ke wurin suka yi a kan su faɗi gaskiya, abin ya ci tura. Abin da aka fahimta akwai abin da suke ɓoyewa, shi yasa mai gari ya sallami kowa, ya ce idan ta yi tsami kowa zai ji. Inna kuwa da ke zaune a tsakar gidanta tun bayan da ɗan inna ya fiddo ta ya ce zai amsa kiran mai gari, take zaune a wurin hankalinta a tashe. Dan bata san wane kira ne ake masa ba, ko dai abin da ya faru jiya ne da su Tabawa suka kai su ƙara. Da wannan tunanin ta ji saukar ruwan bazata wanda bata taɓa tsammani ba a jikinta. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ko ni ma cikin rafin za a jefa ni ne? Usaina, Usaina, kina ina? Ki zo ki taimaki makauniyar Allah. Wai babu kowa a gidan nan ne? Muryar Bintu ta ji ta tuntsire da dariya ya saka ta fahimtar kila ma bakin rafi ita da aljaninta suka kawo ta. Binta ta Allah, Binta tawa, ki taimaka kada ki jefa makauniyar kakarki cikin rafi. Kin ji Bintu ta? Inna, ba fa cikin rafi za a jefa ki ba. Ruwa ne Bintu ke yi wa ɗiyarta wanka da shi, shine ta watso miki. Usaina ta ƙarasa maganar tana kamo hannun inna. Yau kun ga 'yar banzar yarinya. Da kina kusa kika bar nake ta zuba, salon in je in ƙara yin wani laifin bayan makancewa kuma su kurumtar da ni. Zo nan ki miƙo min Bintun. Ni fa inna na gaji da ƙorafinki wallahi. Ungwanan nace ungwanan take, kin ji ko? Ta faɗa tare da watsa mata daƙuwa duk da bata san a wanne tsagen Usainar take ba. To inna, ai ni ba ne kike zagi ba, Bintu ce fa a saitinki ita kike zagi tun ɗazu. Jin abin da Usaina ta faɗa, babu shiri inna ta haɗe yatsun hannayenta biyu ta ce, ya Rasulu manzon Allah, wallahi rashin sani ne, na tuba a gafarce ni. Ni ɗin banza in zagi wanda suke ganin mu mu ba ma ganin su, ku gafarce ni kun ji, kada a lauye min yatsun hannun nan bayan makanta kuma in zo in haɗu da kuturta. Ita dai Bintu dukkan abin da take yi bata ce mata uffan ba, sai faman wanka da take yi wa ɗiyarta. Jin an yi shiru ne ya saka iya ƙwala wa Usaina kira. Kina ina? Faɗa min ina cikin gidan nan ko kuma an tafi da ni rafin ne? Kina cikin gida fa, ni inna na gaji da wannan kiran da kike kwaɗa min tamkar ina wata duniyar bayan gani a gabanki. Inna saman kanki, saman kanki, Bintu ta ƙarasa maganar tana kamo hannun inna. Inna kuwa gigicewa ta yi don bata sani ba ko wani aljanin ne zai yi darar mikiya a saman kanta, tunda ita dai ba gani take yi ba. Ai kuwa rirriƙe hannun Bintu ta yi tare da karanto dukkan wata addu'a da aka koya mata tun daga zamanin ƙuruciya har kawo yanzu. Wani irin haske ne ya kashe mata ido saɓanin duhun da take gani. Lokaci ɗaya hasken ya fara raguwa. Wani abu take gani dishi-dishi, a hankali ta koma gani raɗau. Rufe idanunta ta yi ta sake buɗewa.
Domin tabbatar da shin da gaske ne ko kuwa dai mafarkin da ta saba yi ne tun bayan makancewarta. Da gaske ne Bintu da Usaina ne tsaye a gabanta. Tsabar farin ciki Bintu ta sunguma tana murna. "Murja, Murja, kina ina?" Murja da ke bacci a rikice ta fito har tana tuntuɓe da ƙofa. "Murjanatu, idona ya buɗe, wallahi kin ga an buɗe idanuna." Da mamaki take kallon innar, ganin da gaske idanuwanta ne suka buɗe. "Ki ji, ki yi kamar baki ji ba. Sannan ki gani, ki yi kamar baki gani ba. Idan ba haka ba, ranar da duk kika sake idonki ya sake kullewa, kin makance kenan har abada." Inna ta ji wata irin siririyar murya na mata magana a cikin kunne. "Ni na isa in kuma shiga abin da babu ruwana, wannan ma da na shiga tsautsayi ne da rabon wahala." Shigowar ɗan inna shi ma da sauri ya matso kusa da ita, nan take sanar da shi abin da ya faru tsaf, bata ɓoye masa komai ba. Shiru yayi yana kallon Bintu da ta zame masa ƙarfen ƙafa. "Ina fata dai mai gari ba cewa yayi mu bar masa garinsa ba ko?" "A'a," ya faɗa tare da faɗa mata dukkan abin da ya faru a wurin. Godiya ta hau yi wa Allah cike da farin cikin wannan abu da ya faru. "Yau da a ce an kore mu daga wannan ƙauyen, ina kake tunanin za mu je?" "Inna, ni fa ba ma wannan ba. Ni har gobe ba na kallon Bintu a matsayin ɗiyar da na haifa. Bintu ba ɗiyata ba ce, jikina na bani, ba jinina ba ce." A gigice inna ta rufe masa baki tana faɗin, "Anya kana cikin hankalinka kuwa ɗan inna, ka san abin da kake faɗa? To a wannan karan na cire hannuna, dukkan abin da ya faru da kai ni kan babu ruwana wallahi." Shiru ta yi cike da tashin hankalin abin da zai je ya sake dawowa bayan sanin kansa ne yau ta samu idanuwanta suka buɗe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.